Siyasa, inda muka ce insha Allahu in hali yayi mun same su, za mu zo da su a cikin wannan shiri domin su sake ɗorawa akan abubuwan da aka kuma su sake mana bayani yadda ya kamata dangane da wannan 'yanci na wato katin ka da muka ce shine garkuwarka, shine makaminka na ƙuri'ar kaɗa, wato kaɗa zaɓe kenan da muke magana akai. Cikin yammacin yau muna tare da Alhaji Hamisu Isa daga can ɓangaren masani mai sharhi akan al'amuran yau da kulli da kuma yin fashin baki.
To, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan Litinin mai albarka a wannan fili namu na Ina Muka Dosa.
Haka ne. To alhamdulillah, sai kuma an ce yaro da gari abokin tafiyar manya, wato matashi na matasa, Malam Muhammad Awwal.
A gajen shi mata ina garin. Hajiya, barka da yamma. Masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, barkanmu da yamma.
To madalla, matashi mai tashi kenan. Sai kuma babban yayanmu ga baki ɗaya, goga kasan hanya, barka da shigowa.
To ni yau zan fara jinjinawa ga shugabanmu, shi coordinator namu, Malam Abdulkarim Muhammad dan uwana. Kamar yadda nake faɗa ran Laraba da ta wuce, nake mutane godiya cewar muna jin daɗin yanna shirin nan namu yake ta samun karɓuwa. To sai na yi wani nazari, sai nake ganin yadda Malam Abdulkarim yake yayyaɗa shi ba gajiya da shi da Malam Awal. Gaya ya taimaka wannan wajen mutane su san me ina muka dosa ɗin nan a wannan shiri. Allah ya saka masa da alheri. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, Allah ya dafa mana.
Amin dan arzikin Annabi. To Malam Abdulkarim Muhammad yana nan yana jin mu, yana kallon mu. Masu kallo da saurare ne ba sa ganin shi domin yana nan ta bayan fage inda ake cewa behind the scene. Muna tare da shi kuma shi ma mu nemi shi barka da shigowa. To alhamdulillah, ala kulli halin gaskiyar lamari shine mukan ɗauko abin da kan addabi al'umma ko kuma abin da ya shige musu duhu ko yake ci musu tuwo a ƙwarya domin a wato tattauna a kansa a kuma lalubo mafita. To wannan wato abu da muka ɗauka na 'yancin ƙuri'arka 'yancinka ko kuma mahimmancin katin zaɓe, kamar yadda ne shimfiɗa a wancan Juma'ar da ta gabata cewar abu ne mai mahimmanci, za a ga kamar cewar ai da sauran lokaci. A'a, an ce da sauran rina a kaba. To amma mu a nan tare da mu muna ganin kamar lokaci ya yi mu ɗan fara tsokaci, mu fara shafar kan masu kaɗa ƙuri'a in aka yi la'akari da irin halin da ƙasar mu take ciki, wanda kuma za mu iya cewa ba laifin shugabannin ba ne kaɗai, har da laifinmu da muke zaɓo shugabannin da muka gani cewar ba za su kai mu gaci ba. To inda muka kwana shine muka ce da akwai wani batu da muka ce bari mu yi karatun baya, wanda kusan a makon da ya gabata ya yi ta kara kaina a shafukan sada zumunta, na cewar wani profesa guda na jami'a wanda ya taimaka wa lamba uku a wannan ƙasa ya kai gaci, ya lashe zaɓe, har ya kai kan mukamin da yake kai, yake ta fantamawa, yake yin abubuwa yadda suka kamata, sai gashi shi kuma ya zo ya karɓi sakamakonsa da hannun hagu. Sakamakon abin da ya yi na yin arin gizon ƙuri'a ko na taimaka jama'a suka yi arin gizon ƙuri'a ko kuma na bayyana alƙaluma, shi da ya zo wajen faɗan alƙaluma ya ƙara alƙaluma ya saka wannan ya ci zaɓen da yake kan kujera a jiki yanzu, wanda shi kuma aka zo saboda an ce alhaki kwikwiyo ne, alhakin al'ummar Najeriya ya kama shi baki ɗaya, ya faɗa a gaban alƙali ya ce ya aikata wannan yin laifi amma yana neman a yi masa afuwa. Alƙali ya ce a'a, domin wannan abu ya zamto izina ga masu burin yi, ganin cewar kakar zaɓe ta kusa karatowa, tunda nan da shekaru 2 26 zaka ga an shiga hidimar zaɓe ka'in da na'in, kuma yanzu mun fara ganin kwaɗayin 'yan siyasa ya fara fitowa, sun fara rara gefe suna shigowa cikinmu, suna ɗan lasa mana zuma a bakinmu domin mu ji zaƙi mu ce ai wani ko na gari ne, ƙwarya ta gari ce, an ce kuma a bita da ƙwarya ta gari. To don haka ne muka ce za mu gayyato wannan ko daga yanzu, kowane lokaci daga yanzu masanin shari'a zai shigo ya mana bayani akan wannan. Amma bari in je ga Malam Awal mu fara da shi. Ka ji wannan batu, duk da dai satin da ya kamata, a ran Juma'a da ta gabata baka samu damar ka zauna ba, amma mun tattauna yadda ya kamata. Yaya kake ganin wannan al'amari? Shin wanda ya yi laifi yana can gidan kurkuku, shi kuma wanda aka taimakawa yana shiga mota da jiniya yana jin daɗi, anya akwai adalci a cikin wannan al'amari?
Na'am, to a Hajiya kika ce wanda ya yi laifi yana gidan kurkuku, wanda aka taimakawa kuma ana bin sa da jiniya. Ni in kin bar ni kuma kin bani dama, sai in ce mai laifi ana bin sa da jiniya.
Wanda kuma ya taimaka aka yi laifi shi aka kulle.
To, na yarda da magana ka.
Yawwa, saboda shi yanzu wannan ba maganar zargi ake yi ba, magana ta riga ta kai ƙarshe tunda ya amince ya amsa laifinsa, ya yi aringizon ƙuri'a, shi ne ya kawo ƙuri'a ta bogi har 5,000 ya ƙara a kan ƙuri'un da shi Akpabio ya samu, wanda 5,000 ɗin nan babu su suka sa ya zama ya ci zaɓe.
Ƙarara.
Ya faɗi cewa wannan ƙuri'un babu su, ƙarya yake yi, amma yana nema a yi masa afuwa. To wa ya sa shi ya wannan abun? Wanda ya sa shi shine Akpabio, wanda kuma shine a zahiri ɓarawon ƙuri'a. Saboda ai ta tabbata wanda ka aika ya je ya sata ya je ya tabbatar ya ce eh lallai shi yayi, amma yana nema a yi mai afuwa. To kaga wanda aka tunda shi wannan farfesa ɗan aike ne, amma da ya yi wa kansa faɗa, ya dubi furfurar da ke kansa, ya dubi al'ummar Najeriya da irin halin da aka tsinci kai, ba dan ya ba da wannan gudunmawar ba, watakila da yanzu muna da majalisa mai hankali. Amma tun da shi Akpabio ya san ta hanyar da ya shigo, ta barauniyar hanya ya shigo, shi yasa duk yadda za a yi babu wani abu zai taɓa tasowa ya je majalisa ki ga an yi masa abin hankali. Hajiya, yau ni a tsarin mulki na Najeriya, a tsarin mulki na duniya na kai in sa baki a sabgogin mulki, amma a tsarin mulki na Najeriya ni ban kai ba. To ko da a Najeriya ne, abin da ake a majalisarmu da majalisar dattawa da majalisar wakilai, ai gaba ɗaya mun san cewa ko a fim, wallahi shekara 10 baya wani ya rubuta a fim cewa za a zuwa irin wannan majalisar da Akpabio yake jagoranta, Allah, malaman sharhin fim za su ce ba gaskiya bane ba, za su ce an yi ƙarin gishiri. Babban abin da wannan yake nuna mana shine mun kama wata hanya wadda idan aka yi wasa, Najeriya da muke tutiya da ita, dama me takamar talaka shine talaka idan babba ya taka ka ko mai ƙarfi ya taka ka, ka kai shi kotu. To kotun ta fara tsayawa waɗanda suke gashi dai babban kusu, babban ɓarawo wanda ta tabbata ba wata sata da za ka yi ta wuce ka saci ƙuri'a, ya yi kuma an bar shi. Me wannan yake nuna maka? Kowa ma ya ci karansa ba babbaka. Shi wancan tunda shi ba shi da rigar kariya, wannan rigar kariyar da ake sakawa duk wanda ya zama sanata ko ya zama gamna ko ya zama shugaban ƙasa, shi farfesa ba shi da ita, saboda haka doka ta yi aiki a kan shi. Wannan shi yasa duk wani gamna da ya gama shekara 8 kafin ya bar wannan kujerar, sai ki ga da shi da sanata mai wakiltar yankinsa sai sun fara samun takun saƙa, saboda shi gamna so yake sai ya kwaci wannan kujerar saboda ya samu rigar kariya. Dan in babu wannan sanat ɗin, to ya sani cewa ƙarshensa ne za a tafi EFCC, daga EFCC a kai shi Kuje ya je ya zauna a can. In ya so daga baya ɗan abin da ya rarima a karɓi ko da kashi 2 ne cikin 10, a sako shi ya ƙara dawowa, a ƙara kama shi ana masa bita da ƙulli. To amma wannan al'amari, Hajiya, abu ne da bai kamata 'yan Najeriya su kalle shi da wasa ba. Akwai ƙungiyoyi kamar CISLAC, CITAD da ina ganin CJID ne oso, duk sun yi rubuce-rubuce.
Serap.
Da Serap, su ma duk sun fito sun yi tofin alatsi ne, kuma sun buƙaci cewa shi Godswill Akpabio da ke zaune akan kujera mai miƙami ta uku a Najeriya ya sauka. Tunda dai wannan abin ya tabbata shi an haɗa baki da shi an ci amanar ƙasa, shi kuma ya zo ya zauna akan kujera ya ɗauki gudumar da yau idan suka zauna suka buga ta a matsayin ba mu buƙatar shugaban ƙasa, ta zauna, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To amma yau ya zauna a wurin kuma a matsayin shi na mai laifi, bayan ga zarge-zarge Zarge-zarge, Hajiya, da suka kewaye shi da dangane da abin da ya shafi tsakaninsa da Natasha Akpoti Uduaghan.
Kasurgumin mai laifi.
Sannan baki san wani abu ba, shi Akpabio ma tukun bai ma yi wa kansa adalci. Kwana-kwanan nan aka naɗa shi wakili ya je wakilci Najeriya a wurin binne Pope. Kawai sai ga Akpabio da wata farar mata, ka rasa ina ya samo ta, ba matarsa ba ce.
'Yar uwarsa ce.
Da 'yar uwarsa ce, bayan ga abin da ake zargi a kansa na maganar sanata Natasha. Na ce to shi Akpabio ba zai iya ganin farar mace haƙura ba? Ai ko ƙanwarsa ce sai ya haƙuri a irin wannan gabar da muke ciki da kukansa kurarsa ta yi kuka, Ko ba gaskiya ba a Najeriya?
Hawainiyarsa ta yi kuka. To bari in dakatar da Malam Awal kar ya yi mana ɓanɓarma. Malam Hamisu Isa Sharifai, ka ji ɗan sharhi da Malam Awal ya yi dangane da wannan batu na wato kujera lamba 3 a ƙasa.
Sharhin da A ƙasa ne.
Wannan abu da ya yi wanda an ce da ɓarawon zaune da ɓarawo na tsaye, mai ɗaukowa ya kawo wa mai saya, shi ya fi ma ɓarawon sata, saboda inda bai saya ba, inda ba zai saya ba, ai shi ɓarawon ba zai kawo masa ba, zai ma sato ya kawo masa ba.
Ai, na zaune.
To mun ga Yadda al'amura suka kasance, kuma mun ji ta bakin mutane da dama, kuma a matsayinka kai ma na mai karance-karance da nazarce-nazarce da yawa, duk ka yi abubuwa da dama akan wannan al'amari. Me za ka ƙara mana dangane da abin da Malam Auwal ya faɗi?
To, abin da zan ƙara, Hajiya, shine wato dokokinmu na zaɓe lallai suna buƙatar gyaran fuska. Domin sai ka rasa ta yaya aka haihu a ragaya. Ta yaya INEC za su ɗauki shi wannan jami'i nasu su kai shi kotu ba tare da shi kansa wanda ya sa aka yi ɓarna ba? Tunda ba za ta yi shi ya yi abin nan haka kawai ba tare da wannan wanda zai ci amfanin abin nan ya sa shi ba. To, kuma yanzu wani lokaci muke fuskanta da muke ganin gashi ga zaɓen nan ya tunkaro, kuma ga wani abu da aka yi wanda ya ɗaga mutane hankali. Misali, ita hukumar da aka ce ta duba wannan kwamiti sabo da shugaban ƙasa ya yi na mutum takwas, waɗanda muka ga gashi mutum biyar a ciki duk 'yan ƙabilar shugaban ƙasa ne, ƙwaya biyu kuma daga North West, sannan wato arewa ta yamma, mun nan kenan area mu. To, babu wakili daga arewa ta gabas, babu wakili daga arewa ta tsakiya, babu wakili daga
A'a, daga South South da South East.
South South, eh.
Uku ne babu wakili.
Uku ne babu wakili.
Kudu ta gabas.
Kudu ta gabas.
Kudancin kudanci.
Da kudancin kudanci.
Da kuma arewacin gabas.
Gabas. Exactly. To kaga kenan ai duk wanda ya taka wuta, aka ce in ya ga toka dole gaban sa ya faɗi. Irin wannan shirye-shiryen da ake, ai zai nuna maka cewa irin wannan shari'ar da ake yi ita za ta biyo baya. Duk taɓargazar da aka yi, waɗanda abin ya shafa ba su za a ɗaure ba, ba kuma su za a hukunci ba. A zahiri ma ana ganin cewa wannan kamar ya ake cewa wannan somin taɓi na hauka zub da yau. Idan kamar shi Akpabio zai tsira daga irin wannan abin, to kenan kaga abin da zai biyo baya a 2027, ba mamaki zuwa za a yi ta rubuta abin da aka ga dama. Saboda me? Su waɗanda suke shugabannin zaɓe da za a saka ko jami'an zaɓe da za a saka, su ne za su zama abin tausayi, domin waɗanda za su sa su su yi taɓargazar ba abin da zai same su. To kuma yadda muka sani, mai neman muƙami irin wannan na zaɓe ba abin da ba zai yi ba, tunda an saba da kuɗi da alkawari na abin da zai biyo baya idan aka sa ka kai abu, kamar yadda ake sawa, tunda kin ga kamar yadda aka ta yi a baya na Buhari wajen sau biyu, sai da aka zo a hadda ta kai ana ƙoƙari a kakkashe mutane ma, sannan aka juya wannan abin. To ni ina ganin dai farko yanzu abin da muke buƙata shine ya kamata a ce dokokinmu na zaɓe an sake su, kuma ba wai dokokin zaɓen kaɗai ba. Akwai wani matsayi guda ɗaya wanda mutane suke ta magana, in ba an raba shi ba fa to shari'a a Najeriya ba za ta zauna lafiya ba, shine Attorney General na ƙasa da kuma Solicitor General. To kin ga shi, to ana cewa A, da ministan shari'a, exactly.
A'a, da ministan shari'a.
To kin ga saboda shi interest ɗin ministan shari'a wato ta shugaban ce wanda ya naɗa shi. Shi kuma wannan solicitor magana ce ta
harka ta
Babban lauyan gwamnati ne shi.
Shi lauyan gwamnati ne. To kin ga shi ba shi a siyasa, amma wancan a siyasa yake.
To bari in je ga Alhaji Bello Sani, ban datse ka ba, za mu sake dawowa kanka. Alhaji Bello Sani, ka ji bayanai da waɗannan masu sharhi akan al'amuran yau da kullum gaba ɗaya guda biyu suka yi mana dangane da wannan laifi na Akpabio wanda ya yi, kuma doka ba ta yi aiki a kansa ba, sai aka hukunta wanda ya taimaka masa ya gudanar da wannan laifi, wanda dai a gurin malam talaka ko kuma ya ake cewa layman, duka gabaki ɗayansu mu a gurinmu duka masu Laifi ne duka gabaki ɗayansu guda biyu.
'Yan kallo kenan.
To da can baya da akwai batu da ita hukumar zaɓe take ta neman ita wannan wato majalisa ta dattawa da ta wakilai su sahale mata a sake duba nazarin kawo gyara a dokokin zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Ma iya cewa wato wannan laifi na Akpabio shine yake neman ya kawo naƙasu wajen ganin cewar an zartar da wannan buƙata ta wato hukumar zaɓe ta ƙasa na yin gyaran fuska a dokokin zaɓe?
A ƙwarai kuwa. Hajiya, in kika kalli fa tsarin tafiyar gwamnatin nan, ba fa wani abu ne ɓoye ba, shi kansa uban tafiyar ai ya sha faɗa. A can baya fa ya taɓa cewa ma bai yarda da kasancewar tarayyar Najeriya ba. To shi kenan, mu jingine wannan, a iya cewa tsohon tarihi ne, shekara 20 da wani abu. Mu dawo yanzu sabon tarihi.
Ya wuce.
Duk wanda ya ga yadda tafiyar nan take, ba wanda bai san Akpabio tsohon mai laifi ba ne, domin da ya gama gwamnan jiharsa, EFCC tana neman biliyan wajen 120 a wurinsa, wanda ya kasa yin bayani. Wannan case ne yana nan, ko yau ya daina sanata, ya daina Senate President, za a ci gaba da shi. A ƙasar nan duk lalacewar PDP da ake gani, ai mun ga yanda Obasanjo da su Jonathan suka bar wani tarihi. Yan jam'iyyar su ne, amma an zo an ladabtar da Dariye, an ladabtar da Jolly Nyame.
Nyame.
Sun yi serving term. Ko ba komai dai a iya cewa an tauna tsakuwa dan aya Ta ji tsoro.
ta ji tsoro.
Hajiya, tafiyar waɗannan mutanen na yanzu, waɗannan shugabannin zubinsu, tamkar ma ana ɗaure wa laifi da mai yin laifi gindi ne. Duniya ta san fa wannan mutumin lamba uku mai laifi ne, amma muna gani fa kuma ma manya-manya ma masu laifi yan uwan mutanen arewa da Kirista da Musulman, duk inda ka je ka dawo a walo, mun fi kowa yawan ƙuri'a a wannan majalisa, ko ta dattijai ko ta wakilai. Har yanzu ba sa nuna wata alama. Su dai da an jefa musu tsaba sun caccaka, shi kenan, kowa ya ma ya mutu ma ba ruwansu. Abin da yake sa irin wannan yanayi ke daɗa tohuwa, hajiya, shine halin ko in kula da wakilanmu suke nuna. Shugaban ƙasa da mataimakinsa da shi lamba uku ɗin nan da muke magana yanzu da koma waye, idan an ga dama akwai tanadi a ƙarƙashin tsarin mulkin nan namu da ana ganin cewa kana nema ka kauce layi, za a dawo da kai kan hanya, amma ba a yi, hajiya. Kuma
To laifin waye?
Shi nake ga miki, laifin wakilanmu. Duk tanade-tanade da ka'idoji suna nan, amma mutanen nan biris suke, kamar ma bacci suke, suna munshari, ba su san ma a duniyar da suke ba. Wato ni wannan weekend ɗin da ya wuce, Sharifai, na yi shi ne cikin alhini da baƙin ciki, saboda lalacewar arewa ta kai lalacewa. Wannan mutumin ya zo ya kai ziyara Katsina, gingima gingima notice board, Malam Awalu, ana rubutawa a Katsina, wai Katsina ba ƙorafi, Katsina ba ƙorafi.
Siyasa kenan.
A hoton an sa Tinubu a tsakiya, duk kwaraɗa a ɗaya gefe ministan su na muhalli, wannan yaron ɗan giwa ɗin nan wanda da ya MD na Federal Housing. Mu waɗannan irin mutane ne. Katsinan ne ba ƙorafi? Katsinan da asubar da shugaban ƙasa ma zai je an hallaka mutum 27, an hallaka 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya, nan ne ɗin ba ƙorafi? Katsinan ce dan an raina mutane za a kawo wannan Rarara ɗin mai wa 'yan siyasa waƙa, Rarara suke ce masa ko, wai ana gabatar da shi da matarsa. Abin da ya kai shi Katsina kenan. Ba za ka je fadar mai martaba Sarkin Daura da fadar mai martaba Sarkin Katsina ka ce yau ina jajanta muku ba? Kawai shi kenan sai a riƙa maka kaɗe-kaɗe, kamar yadda ya zo mana nan Kano lokacin yaƙin neman zaɓe, ya ce yake "Ganduje, Ganduje", a sa masa kiɗa. Kenan suka yi, aka ci abinci, aka yi tanɗe-tanɗe, aka yi lashe-lashe. Dama an haɗa ziyarar da ɗaurin auren 'yar shi gwamna da duk kwaraɗa. To abin da ya sa na ce muku ni na yi wannan ƙarshen mako cikin alhini, wallahi Allah ya sani, tarihi da nake karanta game da wannan matashi da yadda ya bujiro da abubuwa da yawa a Katsina, sai nake ɗauka jajirtacce ne shi. Da aka zo ana yin waɗannan abubuwan, ana nuna halin ko in kula, ana kashe 'ya'yan mutane. Shugabanci ai game da kare dukiya, walwala da rayukan jama'a da dukiyoyinsu ne. Amma kuna yin wannan felele ɗin kamar ba a ƙasa ba. Katsina ce fa, tun Buhari fa yana nan fa, tsohon shugaban ƙasa fa, ake wannan cin kashin a Katsina. Kuma shikenan, mun yadda kara ce, eh, jam'iyyar ka ce, shugaban ka ne, mun yadda ya zo a yi ɗaurin aure. Amma hajiya, ya za a yi a banzartar da lamarin yadda wai har ma wai a riƙa nuna wa cewa wai Katsina ba ƙorafi? Ba ƙorafi kamar yaya? Wato ku duk mutanen da ake kashe
Da ma sa samu wasu kalmomin a saka, ba dai ba ƙorafi ba.
A kun dai ga sign boards ɗin ko billboards ne aka yi sosai.
Jiya mun mun ga.
Katsina Katsina ba, duk gasu nan jaridun kudu ma har wasu ma zagin mu suke cewa waɗannan mutanen ku sun ma san abin da suke yi. To A wannan kuma sai ka zo ka ɗora yanzu duk da irin wannan cin kashin da ake kai faɗan arewa ma sai kama kama kake na ba gaira ba dalili. Idan da shugabanninmu na siyasa sun san abin da suke maganan ma a ce kamar Kwankwaso yana wani sansane sansane wai zai je APC, ai da kamata a ce gari ya waye mana. Ni wannan kaninka Dr. Hakim Baba Ahmed, ni bai taɓa ma magana da na ji daɗi irin ta shekaran jiya baran Asabar. Ya ce yana ba Peter Obi da Atiku da Kwankwaso, yana ba su shawara su yi wa Allah, su yi wa Annabi, har Tinubu, har Tinubun ma, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su bar waɗansu kuma su tsaya. Lokaci yayi sun gwargwada shi kenan, iya wanda aka yi an yi. Na goyi baya. Kai Kwankwaso, ka je ka karanta tarihin Abraham Lincoln, ya ishe ka. Kai ka san abin da nake nufi. Su Malam Aminu Kano, su Awolo ba su shugabanci ƙasar nan ba Awolo, amma har a naɗa duniya sai an
faɗi san abin da Abraham Lincoln din yake nufi ba sai ka
Ba siyasa yake ba, ya je karanta. Farowa ya tun daga matakin ward, kina ji, ya ci ba zai ci ba, har kansila, local government, zaɓen jiha, har ta kai can kuma sai gashi a kokoli kuma ya ci. Har yau kuma ba kamar sa. Ai kin je America kin ma kin ga wannan, kin je wannan katafaren ginin duk mun je shi. To hajiya, ina mamakin mu yan arewa, mu da muke da wannan damar, ya ba ma amfani da ita ne? Yaya muke nuna kamar son zuciyarmu ne muke fifitawa? Ka rabu da mulkin nan a wani Allah ne yake ba da mulkin nan. Ka manta da wani haɗaka da wata jam'iyya, ka yi tunanin me ya fi damun al'ummarka, sai ka mai da hankali akan wannan. Idan ba haka ba, wallahi wallahi za a kai lokacin da al'umma ba za su yafe ba, hajiya.
To, kada Allah ya nuna mana wannan lokacin.
Amin.
Insha Allahu kafin wannan lokacin za mu yi fatan cewar ganin mun samu gyara a cikin al'amuran mutum da mu dai nan daga namu ɓangaren muna bakin yin mu, that is, wato muna nusantar da al'umma, muna wayar musu da kai, muna ilmantar da su a dangane da yadda ya kamata su riƙa gudanar da al'amuransu. Kuma ba wai wannan gidan rediyo kaɗai mai tarin albarka ba, a'a, da akwai sauran kafafen yaɗa labarai, hatta waɗanda muke ganin ma cewar suna yin amfani da wato kafafen sada zumunta na zamani wajen tallata kansu a matsayin 'yan jarida ko masu kawo labarai, duk da dai ba abin suka lakanta ba, su ma suna ba da tasu gudunmuwar wajen ganin an wayar da kan al'umma. Malam Awal, kafin mu je hutu na rabin lokaci nan da 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, Mun san cewar manyan masu laifi, ni a nawa hangen sai nake ganin kamar masu kaɗa ƙuri'a su ne masu manyan laifi.
Mintuna.
To amma za a iya yi musu hujja guda ɗaya ta cewar ba su da masaniya ko kuma ba su san dawan garin ba. Da an zo, tun da daman yanzu musamman da ake cikin halin fatara da yunwa ɗinnan, duk wanda ya zo kana zaune a gida sai kai wata 2, 3 baka ga naira ɗaya ba, ka ga an zo an ce an zo gaishe ka ne saboda mahimmancin ka, kai ɗan dattijo ne, kai waye, an ɗauko dimus farare fa bugun Abuja, an zo an ajiye maka, an tashi za a tafi, a ce ga ɗan wannan baba ko malam wane ko matashi wane a ɗan sayawa a iyali wani abu a tafi, ana murna, sai kai tsammanin cewar abun da gaske ne, ba burin burin aka yi maka ba. Me za ka ce dangane da irin waɗannan 'yan siyasa masu wannan halayya da kuma su kansu masu wannan ƙuri'a da muke ganin ita ce babban makaminsu, wato AK-47 ɗin ɗan talaka kenan ko talaka?
To, Hajiya, kika yi ce wai ba su sani ba. Gaskiya sun sani. Gaskiya sun sani, ba ɓoye-ɓoye, sun sani. Yanzu Alhaji Bello ya ɗauko wata magana wadda kusan zan iya cewa shimfiɗa ce ta wannan maganar taki. A wannan Najeriya tamu, ɗan gidan shugaban ƙasa ba mu san ina ya samo kuɗi ba, da manyan motoci da odilis yadda kika san dai ana yi wa shugaban ƙasa. Ya zo yake rawa a jihar Kano yana miƙa wa mutane abinci lokacin buɗe baki.
Dafaffen abinci.
Dafaffen abinci, wasu ma da hannun hagu, kamar yadda naga ana ta nunawa a kafafen sada zumunta. Bai ma damu ba, a'a, kayi azumi za a baka abinci kawai, kai karɓa, kai ma karɓa, saboda ya tadda mayunwata. Amma da ya kama hanya zai tafi ƙasar Igbo, sai suka tare hanya suka ce a'a, ba mu gayyace ka ba. Yau da shi Ali Bello yake magana cewa shugaban ƙasa ya je Katsina, an rubuta Katsina ba ƙorafi. Kin ga me? Wallahi sun sani. Kawai son zuciya ne na wasu tsirarin mutane. Ana karkashe mutane kamar yadda ya faɗa. Amma duka ba ƙorafi. Amma da aka tura wakilci daga gwamnatin tarayya su je su kai kaya, hajiya, da firij firij da sola sola da abubuwa sosai masu muhimmanci a kai jihar Rivers. Mata ne fa suka fito suke tsayayya wa wakilan gwamnatin tarayya, suna cewa ba ma buƙatar wanda kuka kawo mana a matsayin gwamna.
Mata, Hajiya, waɗanda su ne ake gani kamar masu rauni.
Ba ma kama ba ne.
A dawo mana da gwamnanmu da muka zaɓa.
A dawo mana da gwamnanmu. Ba wannan abin da aka kawo masu suke kallo ba. To Hajiya, nan an zo an baka dafaffen shinkafa ka karɓa. Hajiya, kai da kake da Ƙur'ani, kake da manzon Allah, an tashi kowa kana magana ya ce shi masoyin manzon Allah ne. Jihohin nan 19, in kana neman ina ne cincirin da musulmi a Najeriya, jihohin nan 19 na arewa.
Kano za a ce.
Kano za a fara tunkara, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, ko ba haka ba? To amma a waɗannan jihohin, Hajiya, wai kuma a nan ne ake maganar wai wani bai san haƙƙin shi ba. To ni kika ce wai ba su sani ba, to ina ganin wani labari ne daban. Babban abin dai shine su kamar mun rasa shugabanci ne. Mun rasa jagorori irin su Malam Aminu Kano. Ban yi NEPU ba, ban yi wani abu ba, tunda ban kai in yi ba lokacin da ya yi. Amma yau wallahi Hajiya, idan da a ce Malam Aminu Kano na raye, ina tabbatar miki da ina daga cikin almajiransa. Saboda ko ba komai na tabbatar ina da kishi in ga al'ummata ta zama mai kyau. Yau Hajiya, idan da aka ce maka kai Bahaushe ne, ka saka babbar riga ka fito.
Mai ban haushi na
To me kake nunawa? Kai cikakken mutum ne, ko ba haka ba? Amma yau an waye gari, Hajiya, me yake faruwa da mu? Shugaban ƙasa zai zo, a zo ana yi masa waƙa, ana yi masa waƙa har da harshensa, ko ba haka ba? Da ake masa waƙa da harshensa, har mamaki ma yake, yana dariya. Kin ga ana zaune lafiya, amma aka yi suka iya Yarbanci. Da kuma me suke yi? Su ne in suka zo arewa suke koyan harshen mu. Wai har wasu waɗanda ba san me suke ba, wai suke magana wai shi da Rarara da Shata, wai wani iya waƙa.
Saboda lalacewa.
Lalacewa. A daidai lokacin da, Hajiya, a yankunan nan da muke magana fa, a jihar Zamfara an kashe 'yan bijilanti 11, wanda fa ake iya rubutawa kenan.
Banda wanda aka tsintsinta a
Banda wanda aka tsinta. Sannan wai 'yan ta'addan nan sun riƙe gawar wakin waɗansu a cikin jeji. A jihar Yobe, 'yan Boko Haram sun kashe sojoji huɗu. A wai a daidai wannan lokaci, ai ba magana Katsina ake baran kai ɗaya, magana ake ta jihar Arewa. Ko ba gaskiya ba? A jihar Arewa ake abin nan, kuma ake yi da gangan. Kuma su waɗannan yanzu da muke gani a matsayin shugabanninmu, wallahi sun sani in na ce in muka yi musu Allah ya isa ta kama su, ko ba bai ba ta kama su. Kafin wani ya je ya ce mana Allah ya isa wani iya, to wallahi ko ba mu faɗa ba, to Allah shine isasshe, kuma wallahi zai mana maganin su.
Insha Allahu.
Kuma Hajiya, the earlier the better, in ji Bature. Wai in yau kowa bai sani ba, idan baka sani ba, wallahi ka sani akwai ranar da in kai wasa kai da gidanka ya fi ƙarfinka.
To masu kallo da saurare, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi daga nan tagwayen tashoshinmu na rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, kuma muna nan akan shafukan sada zumunta. Za mu ɗora in mun dawo daga hutun rabin lokaci insha Allah.
Jama'ar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, har ma da sauran ƙasashen Afirka. Albishirinku masu kallon tashar Muhasa TV, domin kuwa tuni tashar ta fara yaɗa shirye-shiryenta akan tauraron ɗan Adam, wato free to air. Yanzu za ku iya kama tashar Muhasa akan free to air akan adireshi kamar haka.
Domin ƙulla harkar kasuwanci, kuna iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka.
Ko kuma ku yi tattaki zuwa adireshinmu da ke kan layin Guda Abdullahi Street, Farm Center a nan birnin jihar Kano. Ko kuma ta imel info@muhasatvr.ng.
Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To madalla, muna godiya masu kallo da sauraro da ake bibiyar mu a wannan tagwayen tashoshi na masu tarin albarka. Kuma kada ku manta cewar banda ɓangaren rediyo da talabijin, muna gabatar muku da wannan shirin shi ma kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, X da dukkanin sauran kafofi ko kuma wato shafuka da ake yada zumunta, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, ko kuma in ce na yanar gizo-gizo. Muna fatan ana bibiyar mu. Kafin mu je ga buɗe layi, domin na tabbatar yanzu masu kallo da sauraro ana nan ana ta tsuma ganin cewar an taɓo musu inda yake musu ƙaiƙayi dangane da yadda 'yan arewa wato muke neman mu zama kashin baya, ko kuma a maida mu aljihun bayan wando, wato wajen sanin muhimmancin darajarmu. Kamar yadda wani ɗan siyasa a kwanakin baya ya yi nuni ko kuma ya yi hannunka mai sanda cewar ana cewar jihar Arewa mai martaba, mai martaba, mai daraja, mai kima, to yanzu ina darajar tamu take? Mun salwantar da ita. Mai waƙoƙin infiraji ɗin nan, wato Malam Sa'adu Zungur, ba Aliyu na Mangi, ya yi maganganu masu daɗi cewar masu mahimmanci a kan Arewa, inda aka fi fito da kimanmu da darajarmu da muhibbanmu, wanda dolen dole mu ne wato za mu shige gaba, ragowar su biyo mu a baya, kamar tallan motar nan ne Marsandi da ake cewa "There is only one car in the world, Mercedes and others." To a jihohin Najeriya ma, Najeriya da ake magana kanta, Arewa ita ce tushen Najeriya. Duk ragowar jihohin baya suka biyo saboda yawan mu, saboda muhibban mu, saboda ƙwazon mu da ilimin mu na yin abubuwa. To amma sai gashi saboda ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, mun salwantar da mutuncin nan namu, mun zubar da shi, mun sa wasu sun zo sun take mana shi. Yanzu tambayar da zan yi wa Alhaji Bello Sani Galadanci shine cewa wai shin ma tukunna a wannan zaɓe mai zuwa da yake shirin tunkaro mu shekarar 2027, duk da dai ba a buɗe wato a fagen yaƙin neman zaɓe ba, amma an fara shinshine shinshine, tunda an ce in kaga kare yana shinshina takalmi, to ko shakka babu yana son zai ɗauka ne. Wai shin ina muka dosa?
A inda muka dosa shine mu fara gaya kanmu gaskiya. Hajiya, kina ga yanzu mun wayi gari wannan shehi ɗin da Malam Awali ke magana ɗazu, ɗan gidan shugaba Tinubu. Kina ga yanzu fa maganar da ake a duk faɗin ƙasar nan, kafofin yaɗa labarai har na wajen Najeriya ma, ana zargin sa da yunƙurin bawa shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya naira miliyan 100 don a daina faɗan duk wani abu ƙungiyar ɗalibai ce, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗalibai ta 'yan Najeriya, kar ma a same su ma na wani ambata ra'ayi ma na a ce Tinubu bai iya ba ko ya goce wuri kaza, kamar tamkar ba demokaradiyya ake ba. Yaron nan ya ce a'a, shi amana ce, wakilci suke yi. Idan Tinubu yana yin abubuwa na a zo a gani, za su yi alasan barka, amma maganar shi a saye shi ko a sayi shugabancin NANS ƙarƙashinsa ba ta taso ba. To ba a gama wannan ba, ga fim ya fito, wata rahoton ma ta nuna cewar a hotel ɗin da Sheyi ya je tura da jami'an tsaro suka rarumi yaron nan, aka daddada jikinsa. A wata majiyar ma an ce mai girma Sardaunan Kano yana yin lakca. Kin san shi mutum ne mai ƙungiyoyi, musamman na ɗalibai. Yanzu malam iya ga dama daga nan sai ya tafi har Ghana. Har yanzu wannan allurar ƙungiyoyi ɗin ya yi shugaban principal na secondary school na Najeriya. In yayi an dawo shekara 2, 3, su ce Malam Shekarau ci gaba. Ana haka, ana haka, har ya kai matsayin perm sec, har ya zo ya gwamna ɗin nan, aka ga cewa waye ma Shekarau ɗin nan. Allah ya nuna mana shi. To Allah ya ƙara masa lafiya. Hajiya, wata ruwayar ta ce a wannan hotel ɗin da wannan abin ya faru, haka na ga wata babban lauya ta faɗa a wani dandamali cewa suna gurin aka zo aka lalume shi. To yanzu magana ba ma Sheyi ya musa ba ne, a'a, wata kuma shegantaka aka so ko da ita ta wani lungu a yi wani ɓangare. Kin san gwamnati wai ita haka take, maimakon ta yadda ke gwamnati yi wuri kaza bai daidai ba a gyara, to sai ta ce oke, sa wani Muhammad Awali Suleiman ne, o za a yi daidai ko za su yi mana rashin biyayya. To rashin biyayya ku din abin da kuke daidai ne, sai ku laluba kanku ga abin da kuke daidai ne, karɓaɓɓe ne gurin jama'a ko ba daidai ba ne. To yanzu so ake a fito, ita gwamnati ba ta yin laifi, sun fito da shakiyanci a cikin kwana 3 ɗin nan. Wata wai ƙungiyar kuma ake so a nuna ba a jefa an yi zaɓe ba, wai ta fito ita kuma ta fara yin zanga-zanga a nuna cewa duk wannan abu Atiku ne. To magana in ma Atiku ne ko Obi ko Kwankwaso, eh to shikenan, abin da suka faɗa ɗin gaskiya ne ko ku saɓanin haka ne. To wannan kenan.
Wato abin da yake faruwa, Hajiya, ni ina ganin lusarancinmu na 'yan Najeriya ya yi yawa, shi sa har masu madafan iko suke samun lago ko kafar aiwatar da waɗannan abubuwa ba tare da la'akari da cewa kai ofis fa muka shiga da sunan mu muka nemi a zaɓe mu mu hau kujerun nan. Ya kamata mutanen nan su ne ta mana ƙoƙari fa, su ne ta haƙuri da mu fa. To ya kamata fa tafiya ta yi tafiya. Har yanzu shugabannin ƙasar nan ba su yadda ma fa su fara waiguwa ba, Hajiya Gambo. Cin kashi ake yi wa mutane tamkar kai ba za ka ce ma mulkin demokaradiyya ba ne. To wannan tambaya taki da kike, ni ina ganin ba za su ta sabu ba bindiga a ruwa. Domin kika duba tarihin duniya, duk sanda, in ji Malam Bahaushe, Malam Awalu, ganga an kaji ta yawaita zaki, Allah da ta kusa bulewa.
Zaki ta kusa fashewa.
Mutanen Najeriya haƙuri suke, amma ba na jin za mu kai ga yanayin da za a yi mana zaɓen ta Allah ji kare dan masani ba ta ci ba ta ci, ta ci ba ta ci ba, ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, kwalele kwalele ba za ta yiwu ba. Kuma alhamdulillah, kamar yanna Nazmala Awali ya faɗa, irin su Serap nan da shauran ƙungiyoyi yan agaji da yan gwagwarmaya suna nan suna faɗakarwa. Wannan abubuwan da ake akwai iyakar da za su tsaya, kuma in Allah da za su tsaya, ba za ta yiwu ba. Ai akwai ragowa yanzu nan da 'yan kwanaki kaɗan da za a cika shekara 2 ko muna da wasu shekara 2 in muka shiga shekara mai shigowa 2026, ni na yi imanin cewa abubuwa da yawa za su canja.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah ala kulli halin, kuma muna fatan Ubangiji yana tare da mu, zai shigo mana cikin al'amuran mu, amma fa sai mun gyara halayen mu, ba muna kwance akan gado ta karin maganan nan ta Malam Bahaushe, randa na ɗaka Allah ke bata ruwa ta sha ba.
Haka.
A'a, ai sai wani ya fita ya je ya ɗebo ya zuba mata tukuna.
Gaskiya ne.
To saboda haka sai mun tashi mun yi kamar muna yi. Masu kallo da sauraro, za mu buɗe layin waya domin mu karɓi gudunmawarku, mu ji abubuwan da za ku ce dangane da wato abubuwan da muke tattaunawa a kai na wato irin mahimmanci ko ƙarfin iko na ƙuri'armu da take da shi, wanda kamar yadda na ce tun farko da na ce shugabanni suna da laifi, to kuma na ce su ma masu zaɓen su ma suna da laifi, saboda su suke zaɓo wanda ba su san nagartarsu ba. Ya kamata a ce idan maciji ya sare ka sau ɗaya, to idan fa ka ga tsumma ka karce a guje, watakila ko shi ne ya canja kamanni ya ka nannaɗo a ciki. Za a same mu a kan layin da aka saba samun mu, wato 0912222 sai 3000, filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga wannan tagwayen tashoshi namu masu tarin albarka na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana, wato ta ɗaya tilo a wannan wato nahiya tamu. Bari mu fara da kiran farko. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To masha Allah, barkan ku da raka da fata an yi lafiya.
Madalla, da Allah ka ɗan rage sautin rediyo, in kuma talabijin ce ma a ɗan matsa daga kusa saboda sautin yana to ya ma yanke gaba ɗaya. Da Allah duk wanda ya kirawo mu zai yi magana sai ya ɗan ƙoƙari ya kashe sautin rediyonsa ko kuma na talabijin ne ya kashe, saboda mu samu mu ji maganar ta fito rangadaddas kuma mu fahimci abin da ake ƙoƙarin a sanar da mu ko kuma gudunmawar da ake ƙoƙarin a bayar. Filin Ina Muka Dosa daga tagwayen tashoshi masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin. A'a, bai sake dawowa ba. To kafin kiran ya dawo, Malam Sharifai, ban sani ba ko da ɗan abin da zaka ce dangane da wato wannan bayani da Alhaji Bello Sani ya yi yanzu.
Eh, gaskiya ne, kamar yadda yake faɗa tun da farko a tambayar da kike masa, ai ba Aliyu Na Mangi bane, Malam Sa'adu Zungur ne.
Sa'adu, na ce Sa'adu Zungur.
Eh, a'a, ai infiraji kika ce.
Kai
So Najeriya ce jamhuriya ko mulikiya.
Okay, infiraji haka ne. Rubuta.
To wato aikin san dutse ɗaya, sorry, ƙarfe ɗaya aka ce baya amo. So idan za mu zargi shugabanni da rashin adalci game da sauke alƙawurkan zaɓe da suke yi.
To na ɗan katse ka, ga kiran ya shigo kan mu rasa shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka dai, na gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Sannu, ina ne?
Lafiya lau.
Da wasu Andras daga Jos.
To muna sauraron ka.
Sannu.
Yauwa, sannu.
Za ka ba da gudunmawa ne?
Hello.
Za ka ba da gudunmawa ne?
Eh.
To.
To muna jin ka.
Zan ba da gudunmawa.
To ɗan Jos kwata ta yamma da Bauchi kirarin ku ko muna sauraron ka.
Nake ba.
Eh.
Nake ba.
To muna sauraron ka.
Kaga damuwar mu ko a arewa ko? Nake ba.
Muna jin ka.
Damuwar mu a arewa shine mu yan arewa ma ba mu da haɗin kai.
Gaskiya magana kenan.
Idan da ce muna da haɗin kai, bai kamata abu da yana faruwa a cikin mu muna da hannu muna kallo ba.
Gaskiya.
Shugabanninmu na arewa musamman sun raba kanmu a magana addini da magana kabilanci.
To, ba ma jin ka sosai, ko za ka
Ya ɗan tashi daga wurin rediyonsa ko tibinsa.
Ka ɗan matsa daga gurin rediyo ko talabijin don mu ji ka sosai, ko kuma ka kashe waya sai ka sake kira, watakila sautin zai fi fita sosai.
To na tashi a wurin.
Yau wato muna godiya, muna jin ka.
Yawa nace ba.
Eh.
Idan mun cire maganar kabilanci da maganar addini arewa, ba abin da muna nema ba za mu samu wannan arewan ba.
Gaskiyar magana kenan.
Shugabannin musulmi sun sa talauci ya riga ya shiga mana arewa.
Muna sauraron ka.
So ya sa komai da abu kaɗan an baka sai hankali kai juya domin talauci ya riga ya shiga.
Gaskiya ne.
Abu na ɗaya shine ya kamata a kawo da talauci.
Gaskiya.
Idan an kawo da talauci, an kawo da magana addini da maganar kabilanci, gaskiya za mu ci gaba da wannan. Yanzu su waye masu roko-roko hanya?
Insha Allah. Muna jin ka.
So yawa roko ne shine hajiya, shine gaskiya ya kamata ya arewa in har suna jin wannan abin da yake faɗi, ya kamata su zauna su haɗa kawunan yan arewa, especially yan talakawa. Ka gani zai taimaka.
To muna godiya ko ƙwarai da gaske, ka kawo shawara da magana mai ƙarfi.
Ba Mu ji sunansa ba.
Ba mu ji sunanka ba.
Nake suna Andrews daga Jos.
Andrew daga Jos. Eh, na ci daga Jos kake, har nema garin naku kirarin da ake yi masa. To muna godiya da wannan gudunmawa, ka kawo magana mai kyau da shawara mai kyau. Muna addu'ar Allah ya ƙara haɗa kan 'yan arewa, kuma Allah ya ba mu ikon yin magana da baki ɗaya da kaifi ɗaya, mu kawar da bambancin addini da mu kawar da bambancin ra'ayi da na siyasa da ƙabilanci domin mu samu mu sake ɗaga darajar yankinmu. Muna godiya, mun gode.
To na gode, na gode, zai taimaka.
Amina ya. To madalla Malam Awal, kaji sharhin da wato abokin mu'amala Andrew A daga Jos ba.
Andrew ne ko? To ga wani kiran na shigowa.
To ga wani kiran kafin kai magana. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina muka dosa rediyo Muhasa da talabijin.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin dan Rabbil Izzati.
To masha Allah, suna na Salihu Yaro, na kira waya daga Murtala, unguwar Gabas, jihar Kano, tarayyar Najeriya.
To muna godiya, muna sauraron ka.
Masha Allah, lallai kan ka yau abun ba ya tsama ni wallahi. To kin ga saboda Allah da Annabi a ce misali a cikin shugabanni na wannan ƙasa tamu misali ana samun irin waɗannan abubuwa suna faruwa. To misali ina makomar talaka, ina ce makomar talakawan ƙasar, musamman ita wannan arewacin ƙasa fi sabilillahi. To kin ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a kan su 'yan arewacin ƙasar nan. Ya kamata mu zama muna da murya ɗaya domin mu samu haɗin kai, mu dinga yin magana guda ɗaya domin a zo a kuɓutar da wannan yanki na arewacin ƙasar nan daga irin wannan hali da yake ciki. Misali yau ki ji fitintunin nan a jihar Katsina, gobe ki ji su a Zamfara, jibi ki ji su a Sokoto, kuma wani abu gashi ya zo a Borno.
Gaskiya.
Sabilillahi yan Arewacin ƙasar nan ina za mu sa kanmu? Kun ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ƙwarai da gaske. Kuma misali wannan ba ƙaramin aiki ba ne, misali su kansu malamai na majami'u da na addinin musulunci su fito su tashi wayewa da mabiyansu kai akan cewa ga fa irin shugabannin da ya kamata mu zaɓa domin a kuɓutar da wannan yankin daga halin da yake. Kuma misali kowane irin malami ya ajiye aƙidarsa ko sarransa, a'a, ya kalli arewacin ƙasar, ya kalli amanar da Allah ya bashi ta wannan ilimi da yake shugabantar wannan al'umma. To ni ina ganin cewa idan aka yi wannan ne za a iya guduwa tare a tsira tare. Wannan shine gudunmuwa ta a taƙaice. Salihu Yaro, Tudun Murtala, unguwar Gabas.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Salisu daga Tudun Murtala, unguwar Gabas. Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da gaske da wannan shawara da ka bayar, ita ma ta yi ma'ana kamar yadda shi wannan bawan Allah ɗan Jos ya magana kenan. Ina muka dosa? Salamu alaikum.
Kuma gashi kamar ya shigo.
Ya shigo ma yana rediyo. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Hasa Radio.
Insha Allahu.
To masha Allah, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai. Da wa muke magana?
Yau kai tsaye kuna tare da Awwal sai da ɗan goro, ɗaya daga cikin ɗan amanar Muhasa.
To muna godiya, muna sauraron ka, Malam Awwal.
To masha Allah, gaskiya mun ji daɗi sosai a wannan maudu'in da kuka ɗauko. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya
Allah ya ƙara rubu da hannayenku. Gaskiya ne kamar inda masu kiraye-kiraye suka faɗa na baya. Gaskiya haɗin kai shine zai kawar mana da dukkanin wasu matsaloli da ake fama da shi a Najeriya, musamman ma na wajen shugabanci ko in ce wakilci wajen tura. Ni za ki ga gaskiya abin da yake ɗan daɗa bani mamaki ga mu, musamman ma za a ce talakawa ko kuma mutanen ƙasar nan. Za ka ga ka zaɓi shugaba wanda ka tura shi ya wakilce ka domin ya kawo maka ci gaba. To amma za ka ga wannan shugaban da ka tura baya maka abin da ya dace akan wakilcin da ka tura shi. Amma idan kakar zaɓe ta dawo, to ka zarar an ce saura irin shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi, za ki ga su waɗannan masu neman madafun ikon sun bazamo, kamar yadda aka tattauna a wancan satin kenan, za ka ga sun bazamo. Idan suka zo ɗin nan, sai ki ga suna ɗan ba da ɗan wasu abubuwa, ko kuma ka ga an fara ɗan sun fara ɗan wasu aikace-aikace, wanda aikace-aikacen nan nasu na wucin gadi ne. Suna hawa wannan kujerar ikon shi kenan, sai ka ji duk kamar an aiki bawa garinsu. To mu me yasa 'yan ƙasa idan irin waɗannan mutanen suka fito suna ƙara neman ƙuri'a, me yasa ba za mu tsaya mai magana ta fahimta da su ba, ko kuma mai magana da murya ɗaya da su ba akan a'a wani mun tura ga wakilci a wancan shekaran da ta wuce ko kuma shekaran da suka wuce, ba kai mana abin da muke so ba. Misali ka ɗau mana alkawarin za ka yi mana hanya ko kuma za ka samu mana da ruwan sha. To me yasa lokacin da muka tura ka baka aiwatar mana da wannan abun ba, sai kuma wannan kakan shekarar za ka ƙara dawowa ka ƙara cewa mu baka dama? Sai mu ki ba su dama. Inda a ce mutanen Najeriya muna haka, wallahi duk waɗannan abubuwan da ake duk ba za a zo ana ta ƙorafe-ƙorafen nan ba.
To madalla, saboda yanayi na lokaci ya kamata ka ɗan faɗi abin da za ka faɗa hanzari. Muna shirin naɗe shi tabarmar shirin.
Yau to shi ne dai wannan gudunmawar da aka ce idan suka ƙara dawowa mu ki ba su dama ɗin mu zaɓi waɗanda muke ganin za su yi mana abin da ya dace, shi ne kawai. Fatan alkhairi a gare ku, wannan zai daɗin goro, muna tare da mata a koda yaushe.
To masha Allah.
Muna godiya, muna kuma alfahari da ku, muna kuma jin daɗin yadda ake kasancewa tare da mu. Wato gidan rediyo ɗaya tilo wanda ya fice a wannan yanki namu wajen tsage gaskiya da kuma wato wadatattun kayan aiki na zamani. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. A taƙaice za a yi magana?
To sunana Yusuf Salisu Ringim.
To muna sauraron ka.
Ina wa muku fatan alkai tare da ku da manyan baki baki ɗaya.
Insha Allah.
Wato abin da nake so in ci a nan shine abin da na samu faɗa sanda Ubangiji ya bani dama da shigo cikin wannan shiri, shine abin da yake damun mu a arewa. Rashin kishi da rashin shugabanni. Mu kanmu talakawa da shugabannin ba mu da kishi. Shugabannin ba sa kishin mu, mu talakawa ba ma kishin kanmu. In ba haka ba cewa a Najeriya nan ta ɗauki arewacin Najeriya ko kuma ta ɗauki North West, idan 'yan majalisar wakilai ne namu ya fi kowa yawa, idan 'yan majalisar dattawa ne namu ya fi kowa yawa, haka gwamnoni namu sun fi kowa yawa, amma in ba za su yi wa kanmu abin da ya dace. A duka kiran gwamnatin tarayya ko kuma mu a nan gida ba mu yi wa kanmu abin da ya dace ba. Inda za mu taimaka mu dubi yankin mu, dubi al'umma mu, shugabannin mu su dawo akan kuɗi. Shugabannin yanzu ba abin da ba su yi ba. Kin gani, shugabannin yanzu sun gwamnati akan kuɗi, in za a salwantar da rayukan 'yan arewa ko 'yan Najeriya baki ɗaya ba su damu ba. Kin gani, kuma mu ma kanmu akan a gurin zaɓe ba ma yin abin da ya dace, ba ma zaɓen shugaban da suka gabata da suke dace ba zaɓa. Kafin da na abin da ya akan abin da ka zaɓi ɗan majalisa ya ce bai maka abin da ya dace, kuma ka ya dawo ya ɗan baka wani abu, ƙara zaɓar ka same da shi, ta ya zai maka wani abu?
To muna godiya Malam Salisu, a ɗan takaita saboda a ba wani dama.
Ni a unguwa ta akwai mutumin da ya fito ya duniya wannan ba Allah ya tantance shugabanci, amma da in ce zan zaɓe shi akwai wata titin da ce ni ba hukunci ne, ba ni da hankali ko saboda ba shi da kuɗi ko bai kuma na zaɓe shi ko bai ci ba. Ina jin an yi ƙuri'arsa a gaba na ba ta 30 ya samu ba, dan majalisar jiha ne.
To muna godiya.
Shi da yake shan wani ba ku ci saboda shi wannan kayan. Dole sai mun dawo mun gyara da uwa kan mu talakawa, sannan za mu ga abin da dace. Amma in dai wata ba mu tura wanda za su wakilce mu wakilci tsakani da Allah ya saba da rayuwar saboda arewacin Najeriya, saboda al'umma arewa ba za mu taɓa samun abin da ya dace ba. Yusuf Salisu ku tashi lafiya.
To madalla malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Shi sa a nima a cikin magana ta nake cewa idan daddawa ma, idan bera yana da sata, to daddawa tana da wari, domin ita take jawo shi ya ƙanshinta ya janyo shi ya saka ta ta yi abu. To a gurguje mai sallama da masu sauraro.
Okay, to ɗazu na fara magana ne sai abu ya shigo.
Eh to amma magana ta ƙawata, to kuma dai ga wani kiran, bari mu ɗauke shi sai mu karkare kawai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, to mace da kamar maza, wa ke magana?
Da ke da manyan bakin ki, barka da zuwa.
To muna godiya, ba mu ji sunan ba.
Sunana Aisha.
To Malama Aisha.
Ana sa ƙuri'ar ka naira, ƙuri'ar ka ƴancin ka, to yanzu ƙuri'ar ka naira ka. Za ki ga a gidajen zaɓa shugabannin da ake zaɓa, za ki ga in zaɓe izo fa gidajen su duka ake.
Gaskiya, gaskiya.
Maza da mata zuwa a ba su kuɗi. Kin ga mu ma talakawa in ba mu san ciwon kan ba, kullum fa da an za a ringa Kowane lokaci da ba za a zaɓi mutane na gari ba.
Gaskiya.
In ka yi zaton ma mutum na gari ne, in ka zaɓe shi, sai ki gani dai ga shi nan ga shi. To fata dai talakawa su san ciwon kansu.
Gaskiya.
In suka san ciwon kansu komai zai tafi daidai, amma in ba su san ciwon kansu ba kullum fa a haka za a zauna. In zaɓe izo a zo a ɗan watsa musu tsaba shi ke su ɗaga a zaɓi abin da yake ba daidai ba, zo muna shan wahala.
Haka ne.
Yanzu halin da ake ciki a ƙasar nan tamu Najeriya, kinga bai kamata su zancen zaɓe ba, ba su da wani zance na zaɓe. Ga harkar da za su sa a gaba na tsaro ɗin nan, kullum za a ce a Najeriya sai an kashe mutane. Kowane lokaci ba za su mai da hankali wajen wannan ba, a lalubo bakin zaren, sai dai kawai zancen mulki suke yi. A ba subhanallahi haji a gaba Allah ya kama na ɗauki.
Amin dan arzikin Annabi Alƙur'ani.
Saka.
Amin ya hayyu, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan gagarumar gudunmawa da kika bara na Aisha, muna godiya ƙwarai da gaske, wanda kuma ina ganin da wannan kira nata ne, wato shawara da ta ba da, muka karbo ƙarshen wannan shiri na Ina Muka Dosa na wannan yammaci. A madadin wato waɗannan jami'ai Da muke zaune da su a wannan majalisi mai tarin albarka da suka ba da gudunmawa, da shi jagoran shirin har kullum Malam Abdulkarim Muhammad, a madadin mamallakin wannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, da ita General Manager Hajiya Aishatu Sule, da mataimakanta Halima Djimrao da Malam Awwal, sai daraktan da ya ba da umarni Malam Khalifa, da kuma abokiyar aikinmu 'yar albarka a tashar mu ta ɓangaren rediyo Malama Hauwa Abubakar Sadiq, sai Baba Hamisu da ya sada mu da ku ta ɗaukan hoto daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na ɓangaren talabijin. Ni Gambo Ahmad Mustapha a madadin dukkaninsu nake cewa ma sake saduwa da ku wani lokacin Allah ya kai mu a filin Ina Muka Dosa. A huta lafiya.